أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد. Yau muna ranar Talata, 29 ga watan Almuharram, shekara ta 1448 hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya bar garin Makka ya koma garin Madina, wanda ya daidai da 14 ga wata na bakwai shekara ta 2026 miladi. Tafiyar matin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba dukkan sati-sati a wannan masallaci na marigayi Alhaji Gaji, Allah mashi jin kai, Allah gafarta mishi, Allah sada mu da shi da alkhairi. Muna cikin Suratul Shu'ara, wanda darasin da ya gabata muna cikin gwagwarmaya ne tsakanin gaskiya da ƙarya, tsakanin Annabi Musa alaihi salam da Fir'aun. Mun ga inda Fir'aun ya kasa, ya aika a je ƙauye a tattaro mishi masihirta. Sun zo yanzu an ji an tantamna tsakanin Fir'auna da baƙi. Sun ce a'a, su ba za su shiga wannan waɗan sai sun ji me za a yanka musu. Ya ce a'a, abin ya mahi ƙarfin yankawa. Ƙala na'am wa innakum idan laminal muqarrabin. Ya ce za a kusanto da ku kusa da me? Da fada. To yanzu ta ƙare, yanzu kuma za a je tsakanin Annabi Musa da baƙi. Yanzu a yi kwamɓala kuma kowa tashi ta yi mai ta hudda shi. Shine za mu tashi kan aya ta 43, mu ji mai wani sako ke da ke. Malami, Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون. فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون. فألقي السحرة ساجدين. قالوا آمنا برب العالمين، رب موسى وهارون. قال آمنتم له قبل أن آذن لكم. إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلسوف تعلمون. لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين. قالوا لا ضير، إنا إلى ربنا منقلبون. إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين.
A lokacin yanzu an zo an gama tsakanin Annabi Musa da abakan takara. Ƙala lahum Musa alqu ma antum mulqun. Annabi Musa ce ku jeho abin da kuka za ku jefa, ku zo da kayan shirin. Ai a wani guri tambaye suka yi, suka ce ya Musa, kai za ka jefa am nahnu mulki? A nan Allah ta a'a caye musu me? Alqu ma antum mulqun, ku zo da duk abin da za ku zo, ku jeho da duk abin da za ku jeho na sihirinku. Kawai a lokacin fa'al qawhiba lahum, sai suka jeho da igiyoyinsu na sihiri, wa isiyahum, da sandunansu duka na sihiri. A lokacin da suka dabrage shi, qalu bi izzati fir'auna. Kaga fa ba ma wai da girman Allah ba, ta suka yi saboda buwayar Fir'auna, tun daga suka dabrage shi. Wai bi izzati fir'auna inna lanahnu galibun. Ai tun da kuka kama kawa da Fir'auna, ai kun daura gehe. Yo da Fir'auna yana da izzar da zai yi nasara ya nemo ku? Ku wai nemo ku taimaka mishi, kuma shirme kuke neman wai izza ta Fir'auna wai za ku yi rinjaye.
Kenan kaga me da ufa talibu wal matlub, kowa ya kama kamun iska ne. Shi ya je ya nemo su su taimaka mashi, su kuma da suka je wata suka bi izzati fir'auna inna lanahnul ta suka mu zamirin jayi. Kawai da suka kare, kun kare taku i sun kare nikan sun kawo mishi garin. Kawai fa alqa Musa asahu, Annabi Musa sai jefa sandar shi. Kawai fa idza hiya talqafu ma yafikun, kawai sai ga ta tana tsine, tana haɗiye duk kayan sihirin. Yadda ake watsawa kaza hatsi ta yi ka cak cak cak, to haka wannan sandar duk ta haɗi ne kayan sihirin nasu. To ka sani wa su wa'annan wa ba ƙananan masihirta ba ne, sun san me sihiri. Yadda suka ga wannan sandar tana haɗiɗiya suka ce kai, wannan faɗan ba wannan ba abin yi ba ne. Kawai suna gani ma ba ce ba a Annabi Musa mai ka zo da shi kaza, a kawai fa ulqiya saharatu sajidin. Kawai sai masihirta suka zube suka yi sujada. Sun san wannan ogansu ne, sun san wannan ba sihiri ba ne. Fir'auna yana jire ga an wata da ya ba ma, kawai sai ga kai tsaye bakin shi wasu ba da kai. Fa ulqiya saratu sajidin, kai tsaye ta suka qalu amanna bi rabbil alamin, suka ce mun ba da gaskiya ga ubangijin talikai. Wane ne? Suka ce rabbi Musa wa Harun. Sun san Fir'auna kai ba rabu ba ne. Suka ce ubangijin Annabi Musa da Harun. Fir'auna kuma kishiya tashi yanzu ya ga fa yanzu shikenan dama ta kuce mishi. Kala sai ta yanzu amantum lahu qabla an adana lakum, yanzu hal gaugawa maku kai imani shi tun ka muku izini. Wai izini ma zai musu, wai a wajen imani da Allah wai su jira hal ya musu ne, kamar su sun yi gaugawa ne. Kenan shi da kanshi ya san ba da kai za yi, amma shi so yake ya bari sai ne su bari sai ya ba su izini. Ai imani in ya kama zuciyarka bakka jiran wani baka ne ya baka izini. Qala amantum law, yanzu za ku ba da gaskiya da shi qabla an azana lakum, tun kafin muku izini. Sai ya ce da na sani wata hada baki da kuka da ku da shi kaga ba. Sai innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr, na san daman babban ku ne, shine shugaban ku da ke kuma muku sihiri. Kai da ka aika birane aka tattaro su, banda in yarda kai ma baka yarda kanka, ta ya zaka ce kuma shi koya musu? Kuma kai Fir'auna in kana da hankali, in har ka yarda da Annabi Musa ne malamin su, ka ba da gaskiya mana. Ai su ne malamanka, su kuma Annabi Musa ne mai malamin su, to kamata yi ka ba da kai. Cewa na san da mallaka birukum shine babban ku, allazi allamakum sihira, wanda yake koya muku tsahi. Cewa fa la sawfa ta'lamu, da sanin za ku san me zan muku, zan ɗauki mataki akan ku. Me matakin nan? Shi wa azaba shiri da lakanci. Law qad anna aydiyakum, zan yi ka sassare hannuwanku, wa arjulakum, da ƙafafunku, min khilafin sabakari. In ya cire hannun dama sai a cire kafan hagu, sannan a cire hannun hagu a cire ne, haka zai musu shi ƙarshen azabar fa. Kuma a ƙarshe wala usallibannakum ajma'in, kuma zan tsire ku gabaki ɗaya. Shikenan ƙarshen azabar fa. Da suka ci aikin banza, suka ce bakin ta kenan, suka ce qalu la dair, suka ce ba matsala wannan ce kadai. Suka ce inna ila rabbina munqalibun, ai zuwa ga Ubangijinmu za mu koma. Ai mutuwa duka ɗaya ce, da ka mutu a accident, da ka mutu a gadon asibiti, da ahlibe ka, duka sunansu ne Ai ba mutuwa da ta yi mutuwa, duka da sunanta ne.
mutuwa.
A ƙarshe da gurin wa za a koma? Suka ce in dai har ma je gurin Allah ko ba kashe mu ba za mu koma me? Suka ce aikin banza. Suka ce mu ce ba za mu dawo, dama mun san a koyi sai mun koma zuwa ga Allah. Suka ce ladir inna ila rabbina munqalibun. Sai suka ce mu yanzu abu ɗaya muke kwaɗai, inna nadmu an yaghfira lana rabbuna. Mu yanzu muna fata, muna kwaɗan ubangijin mu ya gafarta mana khataya na kurakuran da muka yi a baya. An kunna awwalul mu'minin, yanzu mun kasance mu ne farkon masu meka me masu imani da Allah. Kenan kaga yanzu Fir'auna inda gaskiya ya so, kaga tun daga farawan kadiyar ta taso, Annabi Musa ya ce mishi kaza, aka yi ta mishi raddi, Ubangiji na ubangijin ku kaza, kamata Fir'auna ya bi. A ƙarshe ya gagara, ya ce wa mutanen shi ya za a yi, suka ce a je ƙauye a ɗauko masa yarda, aka ɗauko su, su ma suka ce abin ya yi ƙarfin su. Fir'auna duk da haka bai sanda ba. Malami Allah ya ce a gaba.
وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنا لجميع حاذرون. فأخرجناهم من جنات وعيون وكنوز ومقام كريم. كذلك وأورثناها بني إسرائيل فأتبعوهم مشرقين. فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون. قال كلا إن معي ربي سيهدين. فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم. وأزلفنا ثم الآخرين وأنجينا موسى ومن معه أجمعين. ثم أغرقنا الآخرين. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Yanzu sai Allah maɗaukakin sarki zai rihe mana ƙissal da cewar yanzu an je an yi gwagwarmaya, Fir'auna ya je ƙasa, amma sai ya ga shi ba ya ɗauki bakashi. Yanzu ya fara azabtar da Banu Isra'il. Sai Allah ya ce yanzu an zo ƙarshe, ku tattara ku bar mishi garin. In kun bar mishi garin cewa zai bi ku, to ƙarshen Fir'auna ya zo. Allah ta wa auhayna ila Musa, sai muka yi wahayi zuwa ga Annabi Musa, an asri bi ibadi, ka bi dare da kai da bayina ku arce ku bar garin. Amma ku sani innakum muttaba'un, amma hukun ku za yi. Ku huta da dare, amma in kun huta bin ku za a yi. To a lokacin nan Fir'auna da ya samu dai alamun kishin kishin mutanen da tsire za su yi, kawai fa arsala Fir'aunu fil madaina hashirin, sai Fir'auna ya aika a birane, ya aika masu gangama mutane a zo wai a yi me, a yi ca akan Banu Isra'il. Ya ce inna ha'ula ila shirzimatun qalilun, wa'annan Musa da mutanen shi 'yan tsiraru ne, 'yan kaɗan, ku zo wanda za mu kare da su. Kuma fa wa innahum lana lagha'izun, kuma daman su ba yau ba suke husata mu, ya zo ya ce a bar kaza ya ba kenan, dama muna jin haushin su. Wa inna la jami'un hadirun, kuma daman ba mu ga baki ɗaya ba muna shiga tete mu da su, mu raba da su, ba ma sakankance jiki da su. Fa akhrajnahum, Allah ta sai muka fitar da su suwa Fir'auna, min jannatin, daga gonakansu, wa uyun, Masar gari ne mai albarka, ga idanu ga ƙoramu. Suka bar wannan idanun, suka bar wannan gonakan, wa kunuzin, suka bar tarin dukiyarsu, batan basira, wa maqamin karim, suka bar manyan gidajensu na karamci na alhurma. Ina suka yi? Allah ta kazalika wa aurathnaha bani Isra'il, sai muka gadawa Banu Isra'il, mutanen Annabi Musa ne, garin da gonakan da kaza. Dama haka Allah ya ce, ya ce ku yi haƙuri ku masu ƙaramin ƙarfi, za mu gada mu garin Misra. Haka aka yi kuma. Kawai fa atba'uhum mushriqin, sai Fir'auna ya bi Annabi Musa mushriqin lokacin hutowar rana kenan da sassafe. Falamma tara aljama'ani, yayin da kowace jama'a ta ga kowa, gunga ta gunga, kowa ya ga kowa. Fir'auna yana tsinkayar Annabi Musa, Annabi Musa yana tsinkayar Fir'auna. To a lokacin nan sai mabiya Annabi Musa suka sare. Ƙala ashabu Musa, sai mutanen Annabi Musa ka ce kai inna lamudrakun, a mun kare, sun isko mu. Saboda kana tahiya ne da mutum, kana tahiya ne da mutum, kai ka baro gari gaban ka sai ka isko kogi, kaga dole ka ci an kare, tunda babu hanya, dole sai ruwa. Shi yasa suka yi wannan kalma, suka ce inna lamudrakun, shikenan an kare, isko mu za su yi. Sai Annabi Musa ce kalla, ko ɗaya ba su ba mu, inna ma iya rabbi, Cewa tare da ni akwai Ubangiji na, sayahdin, zai bani mahuta. Kal ku sare, domin shi Allah in ka shiga kangi, shi Allah ya ce mu huto, kuma ya gaya mana za su biyo mu, to kawai Allah zai ba mu mahuta. Fa auhayna ila Musa, sai muka yi wahayi zuwa ga Annabi Musa, muka ce anudrib bi asakal bahara, ka bigi wannan kogin da sandalka. Fanfalaka, kawai sai kogin ya rabu biyu. Fakana kulli firqin ka tawdil azim, sai ya zamanto kowane yankin ya koma tamkar katon dutse ne mai girma. Ruwa ne ya daskare kuma ya koma busasshen abu, aka baka wuce. To kaga wannan ma Fir'auna, kaga faɗan ƙarshe ne aka zo. Kai tun da kaga haka a gabanka an yadda ƙaramar sanda ta kwashe duk kayan masihirta, masihirtan sun ba da kai, kuma ka biyo wannan mutumin kaga ya ɗauki sanda ya bugawa kogi, kogi ya bushe ya daskare kamar galas ya rabu. Fir'auna dame da Allah ya so shi da shirwa kamata ya ƙibin su. Wannan kaɗai ya ka ji tsoron shi, amma da ke ina batan basira ne kawai a lokacin. Wa azlafna thamma al-akharin, Allah ce sai muka kusanto da wa'ancan kin. Annabi Musa ya shiga, Fir'auna ma ya shigo. Annabi Musa ya je tsaka, Fir'auna yana farko. Shi Annabi Musa ya je ƙarshe, Fir'auna kuma ya zo tsaka. Allah ta Fir'auna kai kin me? Wannan ba taka bace, baiwar ba taka bace. Wanda muka buɗawa su wuce sun wuce, daman aikinmu na su wuce ne, kai kuma kai awa. Allah ce ruwa kawai me ya kwatse. Da Allah ya game ruwan sai ya zamanto shi Fir'auna aka ce shi ogan ku watsa shi bakin gari, mutanen gari su gan shi ce ƙarya ce ba Allah ba ne. Su kuma masu ƙaramin alhakin aka ce ku ɓadda sa ruwa, shi aka watso shi bakin me ruwa. Allah ce dan mu gwada wa mutane ƙarya ce kai ba Allah ba ne. Kaga da ya ɓaci, da ya yaudar mutane, ta za ya ƙaura, ta za a yi ma kai ina ga ya sake guri. Allah ce ku maida shi bakin gari mutane su gan shi kawai mutumin banza ne. To shine Allah ta wa anjayna Musa wa man ma'ahu, sai muka kuɓutar Annabi Musa da waɗanda suke tare da shi ajma'in gabaki ɗaya. Thumma aghraqnal akharin, sannan sai muka dirmiyar da wa'ancan Fir'auna da mutanen shi. Sai Allah ya ce dama mun ce guda takwas Allah zai ga mana, inna fi zalika la'aya. Lalle a cikin wannan labarin na Annabi Musa da Fir'auna akwai abin ɗauka, akwai dalili akan sanin girman Allah. Wa ma kana aktharuhum mu'minin, Allah ce sai dai diya daga cikin su ba sa ba da gaskiya. Wa inna rabbaka, lalle Ubangijinka, la huwal azizur rahim, shine mabuwayi, arrahim, Allah shine abin mai jin kai. Wannan shine ƙarshen kissan Annabi Musa da annabi da shi da mai da la'ancacce shugaban makareta Fir'auna da ya ce ana rabbukumul a'ala. Yanzu kuma mun kare da wannan kissar. Kissa ta gaba wanda za mu shiga a gaba ita ce kissar Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda mu shi ya sa mana su ne musulmai. Dukkan annabawa sun zo ƙarƙashin Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda har zuwa ga shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya zakkaro ƙissal Annabi Ibrahim a gurare da dama a cikin Alƙur'ani. A wani guri ya kata a gajarce, kuma dama muna gaya muku duk inda Ƙur'ani ya ka ƙissa, kar ka ce ai dama mun ganta a sura kaza. A'a, a ko ina akwai saƙon da take badawa. A cikin Suratul Baqara za mu ganta, a can za ta ba mu labarin kissan ne kawai yanda ya gina ɗakin Ka'aba da shi da ɗan shi mai Ismail, wanda anan Allah sai da ya ambatun daga aya ta 124 har zuwa ta 36 daga izibtala Ibrahim rabbuhu bi kalmatin. Allah zai ta ba mu wannan labarin. Kenan a can kawai labarin mai ginin Ka'aba ne. A cikin Suratul An'am ita ma tun daga aya ta 74, a nan kuma Allah zai ba mu labarin gwagwarmaya ce yadda Annabi Ibrahim yake so ya gwada tauhidi, Allah kaɗai za a yi mai ba za a bautawa, amma ya zo ne ta salo ba ta wa'azi ba, ta hikima.
Inda ya zo ta mai wa idh qala Ibrahim li abihi akhadha azara atattakhizu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi sai Allah ya ce wa kazalika nuri Ibrahim malakuti. Allah ke gwada mishi me falan mara au kanka ba kaza a hankali zai musu wa'azi. Da ya zo cikin suratu Hud, nan ma ya kawo, amma nan ya zo ne kissa tana ba mu albishir ne da za a bashi na me, na Ishaq. Nan albishir kin ne da za a bashi ne da Allah ce wa laqad ja'at rusuluna Ibrahima bil bushra qalu salama mun fa qala salamun inna minkum wajilun. Sannan zai zo ya ba mu ita a cikin suratu Ibrahim alaihi salam, wanda ita kuma ga baki ɗaya na ba mu labari ne akan yadda ya karkata zuwa ga Ubangiji, yana roƙon Allah, Allah gina garin Makka, Makka ta zamanto gari amintacce, kuma Allah kare shi da shi da zuriyar shi daga bautar gumakai. Da Allah ce wa iz qala Ibrahim rabbi ij'al hadha albalada aminan wa junubni wa baniya an na'budu asnam. A cikin suratul Hijr nan ma kuma zai zo ba mu labarin me shi kuma nan abin da kissa shi da shi da mala'iku wajen labarin da ku zo ne kuka zo za mu je mu iske me wa nabiyuhum an dhaifi Ibrahim. Kenan kuma zai zo ba da gwarmiya ina za ku je, an aiko mu ne zuwa ga me mutanen annabi Lut. Sannan a cikin suratu Maryam anan kuma nasiha ce zai wa baban shi, ya abati ya abati, inda ke wazkur fil kitab Ibrahim innahu kana siddiqan. Nan kuma inda yake wa baban shi galgadi ne, ya babana, ya babana, kar ka bauta wa me Annabi Ibrahim yayi gwagwarmaya kowane fanni sai da me ya shiga, hatta kai a ƙarshe shi aka jefa cikin wuta, amma Allah ba shi me ya ba shi kariya. Sannan kuma za mu gan shi a cikin suratul Anbiya wanda me ya gabata. Sannan kuma gashi a Shu'ara a cikin suratul Safat madin. Kenan a duk inda ga Allah ya kawo kissan to sai ka samu labarin a'a a can akwai saƙon da take badawa, a can ma kuma akwai saƙon da take badawa. Kenan ganin lokaci da 50 ne ko? Yawwa, da 55 ne. Kenan za mu ɗan tsunguyo kaɗan daga ciki, sannan kuma sai mu bar wa Allah kai mu sati na sama sai mu ida su kissar tashi. Malami Allah ya ce
واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون إنهم عدو لي إلا رب العالمين الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين والذي يميتني ثم يحيين والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم واغفر لأبي إنه كان من الضالين ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Allah ya ce watulu alaihim naba Ibrahim, ka ba su labarin annabi Ibrahim, idh qala li abihi, yayin da ya ce wa mahaifin shi wa qaumihi da mutanen shi, me ya ce musu? Ta ma ta'budun, me kuke bautawa? Qalu, sai suka ce na abu da asnaman, mu guma kai muke bautawa, fa nazallu laha akifin, muna kasancewa muna masu itikafi, ukufi bi ma'ana masu zama muna bauta musu.
Ƙala sai ya ci barin tambaye ku, hal yasma'unakum itad'un? Tambaya ɗaya kenan. Wai in kuna roƙonsu suna ji? Ba bayyana tunda gumki ne. Tambaya ta biyu, aw yanfa'unakum aw yadurru, ko suna amfana da ku ko suna cutar da ku? A'a, ba sa kowane daga ciki. Kalu suka ce a'a, ba mu da hujja, kawai wajadna aba ana kazalika yaf'alu, kawai uwayen muka isko suna yi, kawai tace magana ba magana wani magana dalili ba ce, a'a, kawai uwa muka isko suna yi, kawai ma muke. Yan uwa, wannan duk inda ka biyo, duk kisar da aka biyo, zaka same ta kalma ce marasa daɗi. Ka ce a mutum ga gaskiya, ya ce maka a'a, shi yadda ya isko ana yi kawai zai ba shi ba ne gaskiya. Shi yasa daga wannan ayar malamai suke cewa mahaifi ka yi ƙoƙari ka ɗora iyalanka akan abin gaskiya. In ka bari ka bar su kana suna wani abu, suka ce ai baba su ga yana yi, to gobe kiyama su sun sha, kai za a kama. Ya zama to in za ka ɗora zuriyarka, ka ɗora su akan gaskiya, ba akan abin da babu dalili ba. In ka ɗora su akan abin da babu dalili, su ta za su yadda suka isko ana yi kawai haka suke. Kalu ta suka a'a, bal ba wani magana suna amfani ba ne, kawai waje na aba ana kazalika yaf'alun, uwayen muka isko suna yi haka. Kala sai ta yanzu a fara'aitun ma kuntum ta'budun antum wa aba'ukum al-aqdamun? Yace wai yanzu ku nuna, ina tambayar ku, wai wa'annan abin da kuke bautawa ku da uwayenku na farko, ku sani ni wa fa innahum aduwwun li, ni makiyana ne. Wannan abin da kuke bauta ku da uwayen naku, ni ba ni ba su, illa rabbal alamin, ni ubangijin ta da kadai nake me bautawa. Wane ne shi? Zo ka ji. Allazi khalaqani, shine wanda ya halicce ni. Ai gumki baya halitta. Fa huwa yahdin, shi zai shirye ni, gumki baya shiryar da kai. Wallazi huwa yut'imuni, shi ke ciyar da ni. Gumkin ku ni nake kawo mishi tuwo, kaga ba zai ba. Wa yasqin, Ubangiji na ke shayar da ni, gumki kuma sai an kai mishi. Wa idza maridtu fa huwa yashfin, in ba ni da lafiya shi ke bani lahiya. Ba wanda ya sai baka lahiya ba wani ba in ba Allah ba. Wallazi yumituni, shine zai kashe ni in lokacin mutuwa ta yayi. Summa yuhyin, sannan gobe kiyama ya tado da ni. Wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawmiddin, shine wanda nake kwadan ya gafarta mini kurakurai na ranar sakamako. Kuma sai kuma ya dace rabbi, ya ce ya Ubangiji na, habli hukuman, Allah ka bani hukunci, ka bani ilimi, wa alhiqni bis salihin, Allah ka sadar da ni da bayinka na gari, annabawan Allah. Waj'al li lisana sidqin fil akhirin, Allah ka sanya ni abun faɗi na ƙwarai ga masu zanwa. Ko me za ka yi, ka shifka alkhairin da ko ka bar duniya a ce kai, wannan wa dan wane ne, wannan wa jikan wane ne, a yi ka faɗin alkhairi akan ka. Shi Annabi Ibrahim ya roƙa, ya ce ya Allah, wanda za su zo baya, Allah ka sa su yi ka kama sunana da alkhairi. Kuma ga shaka ke faɗi, duk annaba wannan ƙarƙashin suka zo. Sannan sai ta waje alini min warasati jannatin na'im, Allah ka sanya ni cikin waɗanda za su gada aljannan ni'ima. Kuma fa waghfir li abi, ka gafarta wa mahaifina. Nan Annabi Ibrahim ya roƙi gafarar mahaifin shi ne kafin ya gane cewar shi mushriki ne. Daga baya da ya yi sai ce ya Allah, daga yanzu bana ƙara roƙa mashi gafara. Ba a so ka yi koyi ne da Annabi Ibrahim, duk wanda ba musulmi ba, ba a so ka roƙa mashi me gafara. Waghfir li abi, ka gafarta wa mahaifina, innahu kana min ad-dallin, ya kasance cikin batattu. Wala tukhzini yawma yub'asun, ya Allah kada ka kunyata ni ranar da za ta daga cikin kabari. Ka ji addu'a wannan Ibrahim yake yi, shine baban duk wasu masu addu'a. Sannan ce maka yawma la yanfa'u malun wala banun, ranar da dukiya da 'ya'ya ba sa amfanin komai. 'Ya'yan da ka bari da dukiyar da ka bari ba ta maka amfanin komai. Allah ta maka illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya zo wa Allah da wankakkiyar zuciya. Kar ka ce na tara kaza, na bar 'ya'ya kaza, na bar dukiya. Allah ce a banza, zuciyarka za mu leƙa da mai ta zo, da kaɗaita Allah ko da haɗawa Allah wani abu. To ka yi ƙoƙari ka aikata aikin alkhairi ranar da 'ya'ya ba su amfani, ranar da dukiya ba su amfani, aikin da ka aikata shi kaɗai zai fidda ka. Anan za mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai, Allah sa mu yi tarayya cikin lada. Wanda muka kuskure, Allah gafarta mana. Yan uwa, ɗazu baba yayi bayani kan cewar ayi sadaqatul jariya, masallaci yana buƙata.
Yan uwa, ga wuta, ga kaza, ga kaza, bai ma kamata ba ce har sai sun fito sun waɗi. Kamata mu da kanmu mu kula, a ce ba ma sai an yi ba. In ka ɓoye ma baka bada ba, yanzu a ajihunka Allah ya san akwai. Kar ka je in ka wuta kuɗin ya zube. Wallahi tun yanzu ka hudo ka bada. Ni kan a ce na faɗi ba mana ba, malam abshi a bashi na fara. In baka bada ba ma, ka ji tsoron kar kuɗin ya faɗa mi ya faɗa wani guri. In kai ma kanka kawa Allah ne kawa, ba shi ba kawa Allah ne. In muka duk wannan hasin da muke gani a cikin lada yake, kada ka bari a barka a baya. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك.